Gare ku masu amfani da WhatsApp Task, a jiya mun samu sabon update mai suna Share Union Pro. Ba wancan bane da kuka sani, wannan sabo ne wanda aka yi launching nasa jiya. Shine na ce bari in mana sharing domin mu amfana, kasancewar da sabo ba su fiye banning ba. Idan har ka same shi a yanzu, kai da gaske kai aiki tukuru akan wannan sabon update. Kafin mu ce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo, idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Kamar yadda kuke gani, waɗanda suke cikin group ɗina na WhatsApp da kuma Telegram sun riga sun fara amfani da shi wannan update. So akwai link ɗinsa a description ko kuma wajen comment, za ka samu wannan link ɗin, sai kai clicking akan shi kamar haka. Sannan kuma za ka iya join na WhatsApp group namu da kuma Telegram domin kake samun update akan lokaci. Idan ya kawo ka nan, sai ka zaɓi ƙasar ka. So ga ƙasashe biyar nan, misali muna Najeriya, zan zaɓi Najeriya kamar haka, sai na zaɓi yaren da zan amfani da shi a nan, sai na zaɓi English. So bayan ka zaɓi English, ga bayanai na dangane da biyan da za su yi. Kamar yadda kuke gani, idan ka yi rijista za ka samu 0.2 USDT. Idan ka yi referral za ka samu 1.5 USDT after 48 hours linking. So sai ka danna akan yes. Idan kana akan yes, sai ka danna akan login now ɗin nan. Idan kana akan login now, zai buƙaci ka yi rijista. A nan ana buƙatar ka yi rijista da email ko kuma da number waya. Za ka iya rijista da Gmail ko kuma da number. Misali, inda email ne, sai ka sa email ɗinka a nan gurin, sai ka create na password, sai ka maimaita password ɗin a nan gurin. Ya danganta da password ɗin da aka sa, abin da ka sa a nan shi za ka maimaita a nan wajen confirm ɗin nan. So wannan invitation code ne, ba ruwanka da shi. In kuma na number waya ne, sai ka zo ka danna akan home ɗin nan. Bayan kana akan home ɗin nan, zai buƙaci ka saka number wayar da aka sa ka yi rijista a nan gurin, sai ka saka number wayar taka complete. Nan ma sai ka sa password, sai ka maimaita abin da ka sa na password, sai ka zo ka danna akan verify your human ɗin nan. Idan ka ga bai baka damar ka verify ɗin nan ba, so matsalar network ne, sai ka tabbatar da success kamar haka. So bayan ka tabbatar da success kamar haka, sai ka zo ka danna, zai kawo ka inda za ka yi sign in kamar haka. Zai buƙaci ka sa email address ko kuma number da kai. Idan number ne, sai ka bashi akan phone ɗin nan, za ka ga kuma phone. In email ne, sai ka bashi akan email. Ni da yake da email na register na, zan yi login na account ɗina kamar haka, sai na akan sign in, za ka ga yana login. So bayan ya gama login kamar haka, za ka ga sun baka welcome bonus na ₦300 a sama. Za ku gan shi, gashi wani announcement, sai ka danna akan yes, nan ma sai ka danna yes. So gashi za ka ga sun baka welcome bonus na ₦300, kasancewar na fara amfani da shi. Sannan kuma za ka iya downloading na app nasu wanda zai baka ₦150 idan kai downloading na app nasu. So gashi nan, sai ka danna akan get idan za ka downloading na app din domin ya baka wannan 150 din. Sai mu danna akan get kamar haka, sai mu danna akan install. Ga nan ina installing nashi kamar haka. Yanzu abin da zamu yi shine zamu zo mu danna wannan alamar. Ga wata alama ta fitila, shi kuma yadda yake aiki kenan, yadda zamu je mu linking. Ga wata alama ta fitila kamar yadda kuke gani. So zaka zo ka danna ta kamar haka. So idan ka danna a wannan alamar kamar haka, so zai buƙaci kai linking na account ɗinka. Ga bidiyo nan wanda zai guiding ɗinka yadda ake linking. Ka tabbatar kai play na wannan bidiyon. So amma dai bari mana bidiyo bayani step by step. Sai ka zo ka danna akan home login ɗin nan. Idan ka danna akan home login kamar haka, zaka danna ka sa lambar da aka link ɗin da ita. Misali, ina son in da wannan, ga hin na sa code ɗin ƙasa na Najeriya +34 ko, sai na akan idan 070 sai in sa 70 kamar haka, sai in sa 89 8908 20 93 kamar haka, sai in danna akan get key. Dan ka danna akan get key kamar haka, baka wannan code ɗin. Ga wani notification ya faɗo a sama, kai ma zai kawo maka notification idan wayarka na bada notification kamar haka. Sai in danna kan shi kamar haka, sai danna akan confirm. So zai in danna use mobile data, sai in cire fingerprint ɗin wayana kamar haka. So bayan ka cire, zai buƙaci ka sa wannan code ɗin da ya baka 77, sai ka zo ka zuba su a nan gurin. Ga nan duk wannan box ɗin da ya baka ka sa 77 har sai ya zo ƙarshe. So ga nan ina sa a hankali. So kamar da ka gani, ga nan ina log in. So za mu jira ya gama muna log in. So masu cewa wani lokaci wajen log in ɗin yana ba su matsala, in har ba network mai ƙarfi, dole ba zai maka log in ba. Ko kuma ka sa wayanka a jirgi, sai ka cire app ɗin a recent, kai minimizing, ka koma ka sake shiga. So kamar da gani, ga linkin ɗin yayi. Kawai wannan optional ne, mun ga dama mai saving, amma ko mai ba linkin ɗin namu yayi. Zaka iya rubuta kuma mai kai saving. Zaka ga yana active, sai kai minimizing, sai ya koma. Zaka ga login ɗinka yayi successfully. Sai ka akan continue. Wanda ka san kana amfani da shi, ba da shi zaka yi amfani ba. Wannan da kuke gani Ko WhatsApp nawa gare ka, za ka iya ka yi amfani da shi kai ta linking, iya linking ɗinka iya samun kuɗinka. Masu save referral kuma, na riga na bidiyo akan yadda ake. Idan ma baka san yadda ake save referral ba, za ka dawo ɓangaren home ɗin nan kamar haka. So kasancewar mun sauke app ɗin, ba za mu je mu yi amfani da app namu. So sai ku ga wannan 150 da suke bayarwa, suna bayarwa, gashi nan. Sai da akan gashi nan, na riga na install nashi, sai da akai kamar haka. Za ku ga ya shigar da ni cikin app ɗin kai tsaye. Yanzu za ku ga za su bamu wannan bonus ɗin da suka ce za su bamu. So kamar da kuke gani, gashi nan kuɗin namu ya ƙaru, ya kuma 470 duk da wannan a bonus ɗin da suka bamu. Masu save referral, yadda za ku yi, za ku zo ku danna akan copy link ɗin nan. Akwai bidiyo wannan ne bayani akan yadda ake save referral a nan, wannan channel ɗin kenan. Sai ka zo ka danna akan get link. Dan kana akan get link, ka copy wannan link ɗin, za ka iya sharing a WhatsApp group ko kuma Telegram, ka dan ma mutane bayani. Idan kuma save referral za ka yi, idan ka copy wannan link ɗin kamar haka, za ka samu mabambantan browser irin UC Browser, Opera, Mises Browser da dai sauransu. Za ka buɗe account. Kowanne account idan ka buɗe, za ka yi linking na WhatsApp. So idan wannan account ɗin da ka yi linking, after 24 hours za ka samu reward ɗin da suke bayarwa. 48 hours complete, za ka cinye wannan kuɗin da suka ce za su bayar. So haka ake yin save referral. In baka iya ba, ka tabbatar ka kalli bidiyon yadda ake save referral. So idan mun koma akan home kamar haka, yadda nan yake aiki shine, misali idan na scrolling kamar haka, so ga nan akwai tsarin standing machine. Shine idan wannan kai linking na WhatsApp ɗinka, WhatsApp ɗinka ya kai wani adadi dan yana online, za su baka ₦30 a farko, ya kuma 45, gaba ɗaya 480. Ga da yanayin daɗewan ka, yanayin samun kuɗinka. Akwai kuma scan QR code, scan code task nan. Shi kuma idan ka haɗa account guda ɗaya, kamar yadda na yi kenan yanzu, zan samu ₦165 idan ya kai wani lokaci na online. Idan na haɗa guda uku, zan samu 315. Idan na haɗa guda takwas, zan samu 760. So haka yake aiki. Da na scrolling, wannan shine team task. Yadda wannan yake aiki shine, idan ka gayyaci mutum biyar a farko suka kasance active, sun riga sun cire kuɗi a ciki, za ka samu 465. Idan ka gayyaci mutum 20, za ka samu 1,500. So haka yake aiki har zuwa 7,000, har zuwa gaba ɗaya dai complete 13,260. So misali idan zaka cire kuɗinka, zaka zo ka danna akan nan ɓangaren profile naka, sai ka danna akan withdraw button. Sai ka danna akan withdraw button kamar haka. Zaka ga minimum abin da zaka iya cirewa shine ₦3,000. Suna ɗaukan fee na ₦100. Bank account naka, ka saka account bank account naka, Access ne, Eco, ko kuma sai ka sa account number ɗin, sai ka zo ka sa account holder name, sunan da ke cikin account naka, sai ka sa email address wanda za ka yi amfani da shi, sai ka sa number waya. So kowace number ka sa, in ka danna akan save, za ka ga yayi. Sai ka danna akan withdraw button ɗinka. Idan kai immediately, kuɗinka za su shigo. Sannan kuma ana cire kuɗi sau biyu a rana. Idan ka ji wannan bidiyo, ka danna alamar liking. Idan kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the